Lokacin idan wannan shine karanka na farko na shiga wannan channel ɗin namu mai albarka, muna roƙo don Allah a taimaka a danna mana alamar subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa a duk sannan a cinka all. A duk sanda muka ɗaura sabon bidiyo za a sanar da ku. Ok, yanzu za mu nuna matsala ne akan WhatsApp number blocking ɗin number da GB suke yi. A gaskiya GB suna da problem. A maganar gaskiya akwai matsaloli da dama da GB suke kan yawan bayarwa. Idan kun ga ana blocking ɗin contacts ɗinku, mun sha muna faɗi akan yin amfani da GB WhatsApp, saboda GB WhatsApp tana haifar da problems da dama saboda suna blocking ɗin contacts ɗin mutane. To yanzu misali, idan an yi blocking ɗin contacts ɗinka na WhatsApp ta hanyar amfani da shi a cikin WhatsApp ɗinka, idan GB sun yi blocking ɗin shi, to ta wani hanya za ka bi wajen buɗe shi? Ok, to mu fara bidiyon kamar haka. Ok, na farko za ku shiga cikin account ɗinku da za ku wato buɗe shi wannan wajen login ɗin account ɗin naku na wannan WhatsApp ɗin. To za mu yi amfani da ita wagga number yanzu wajen buɗe ita wannan WhatsApp ɗin. Sai ku danna alamar next. Ok, mu ɗan bashi lokaci kaɗan, yana ɗan searching. Yawwa, kun ga a nan sun nuna mana da cewa, yawwa, kun ga a nan sun nuna mana cewa alamar kansu, nan kuma sun nuna mana alamar cewar support. To yanzu nan wurin kun ga sun riga da sun mana bayani da cewa wannan ba number an riga da an yi banning ɗin shi wajen amfani da ita a WhatsApp. Bayanan da suka yi kenan a nan gurin a turance. Yanzu mu garzaya kawai directly yanda za mu magance matsalar. Ok, abin da za mu yi na gaba shine za mu danna nan wurin inda aka samu alamar support, gashi nan gurin, sai mu taɓa kan ita alamar support. Bayan kun danna nan alamar support, abin da za ku yi shine, abu na gaba da za ku yi shine za ku shiga cikin wannan gurin da aka sama describe. Kun gani, describe your problem, ka yi bayani akan matsalar ka da kake da shi a gurin. Abu na farko da za ku fara yi shine ku kula da dukkanin abubuwan da zan yi a nan gurin da kuma irin abubuwan da zan rubuta, saboda ba sa buƙatar a samu wani kuskure. Idan da zaran ka an samu wani kuskure a ciki, to ba shi kenan, zai ɗauke ka tsawon awa 24, 24 hours, wato kwana ɗaya kenan zai iya ɗaukan ka wajen ka samu kaga ka magance wannan matsalar. Ok, I'm sorry, screen ina ta ɗan yi duhu, bari in ƙara mata haske. Yawwa, kun ga yanzu abin da za mu fara nan wurin shine za mu fara musu da cewa, sai ka rubuta masu da cewa dear time. Kun gani, dear, in ka rubuta dear, shi ma time ɗin sai ka sa T capital letter, dear time. Kun gani, dear time, sai ku sa alamar comma. Bayan ka danna comma a gurin, sai ka danna alamar enter. Bara ku ga gurin. Ok, I'm sorry, enter ɗin ya ɗan ɓace, keyboard ɗin ya ɓace, I'm sorry. Yanzu akwai dai inda ake samun alamar enter, sai ka danna shi. Ga na alamar blue nan gurin, kun gan shi nan gurin, gashi nan gurin, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, zai baka space kamar haka. Sai ka ƙara danna shi na biyu, sai ya baka space. Sai ka rubuta masu my, sai ka ce masu my WhatsApp. Bara na yi shi kawai in voicely so that abin zai ɗan ji mana da sauƙi. Ok, I'm sorry, abin ba zai ba. My mobile number, sai ka sa plus. In ka sa my mobile number, sai ka sa plus, I mean sai ka yi shift first, akwai space kaɗan, shift, sai ka danna alamar +234. Shi wannan +234 ɗin, kun san da cewa daman asali ita ce code ɗinmu ta Najeriya. Yawa, kana danna +234, sai ka bi da ita wannan number da take da problem ɗin, sai ka bi da ita a gaba. Bayan ka saka ta, Kamar yadda kuke gani na ɗauratawa, sai ku sa alamar space, sai ka ce masa has been blocked, has been blocked. Kun gani, has been blocked my WhatsApp. Kun gani, my WhatsApp company. My WhatsApp company, sai ku sa alamar full stop a gurin. Bayan ka danna alamar full stop, abinda za ka yi nan wurin shine sai ka danna alamar enter ɗin kuma kamar yadda na nuna muku ɗazu, sai ka danna shi misali kamar haka, enter. In ka danna enter ɗin, ka ba su alamar space, sai ka sa masu I want to log in. Ce masu I want to log in again on kuma kun sa on, sai ka ce WhatsApp, sai ka ce because it is my main number. Kun ga kun sa number ɗin, sai ku sa alamar full stop kamar haka, kun gani, sai ku danna alamar enter kuma kamar yadda na nuna muku ɗazu. Bayan kun danna alamar enter ɗin, sai ku ce masu please, sai ku ce masu please release, relief, I mean resolve, I'm sorry, please resolve the issue. Resolve the issue. Sai ku ce musu thanks. Bayan kun ce thanks ɗin, sai ku danna alamar OK. To da zaran kun yi bayanai kamar yadda kuka ga na rubuta ɗin nan, to babu abin da gaskiya insha Allahu bana tunanin za a samu wani problem da zai sa ba za su sake maka wannan WhatsApp ɗinka ba insha Allah. Sai ku yi ƙoƙari wajen yin hakan a duk sanda mutum ya samu wannan problem ɗin. Bayan ka danna alamar kamar haka, za ka zo nan gurin directly. In ka zo shi nan wurin, wa'inga wuraren suna buƙatar ka saka irin screenshots, irin abin da wannan problem ɗin yake nuna maka, shi za ka sa bayanan shi a nan gurin. Sai ka ɗauki hoton screenshot ɗin, sai ka ɗaura masa a cikin gurin. Ok, idan kana da screenshot ɗin fa kenan, amma idan kuma baka da shi, ba sai ka taɓa ba, sai ka bar shi kawai. Kana iya tura masa shi a haka nan, kuma truly zai tafi maka normal insha Allah. Yanzu mu kuma abin da za mu yi na wurin, tunda muna da shi amma gaskiya ba za mu sa ba, kawai sai mu bar shi. In mun ga dama kuma muna iya zuwa mu je mu ɗaura kamar yadda kuke gani, akwai su a ciki, akwai shi a ciki. Bara mu nuna muku kamar yadda suke nuna. A nan gurin kun ga hotonmu nan yadda suke nuna mana. Ok, yanzu abin da za mu yi shine sai mu shiga cikin hoton kamar haka.
I'm sorry. Yawa, kun ga hoton nan ta riga da ta hau. Yanzu abin da za mu yi shine sai mu danna alamar next. Kun gan shi nan, next. Sai mun ɗan ba shi lokaci kaɗan. Yawa, kamar da kuke gani, mun riga da mun yi submitting ɗin shi successful. Yanzu ya riga da ya wuce. Za mu ba shi nan da minti, nan da awa 24 insha Allahu, a wannan WhatsApp ɗin, by God grace, za su sake mana shi insha Allah, by God grace. To ku ci gaba da bibiya mu, insha Allah za mu riƙa kawo muku ƙayatattun abubuwa daban-daban in Allah yadda. Thank you very much. Ku saurare mu a bidiyo na gaba. Thank you.